أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ya tabbatar da mu akan yin daidai, Allah ya datar da mu alkhairan da suke cikin wannan wata, Allah ya mana tsari da shaitan da shirkarsa da makircinsa da ɓatarwarsa, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa wurin yadda za mu yi ƙoƙari da ijtihadi wurin kusantarsa da kyawawan ayyukanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari da riya, ya mana tsari da sum'a. Allah ya sa mu dace idan muka yi aikin ya karɓa, amin. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah mabuwayi mai karamci da ya kuma haɗa mu a sabon shiri na aiki da hankali. Aikin da yake zaburar da mu akan mu yi aiki da hankulanmu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da su, ya bambanta mu da dabba kuma ya fifita mu akan sauran ababen halitta da shi. Domin da hankali ne mutum zai iya fahimta da gane maganar Allah subhanahu wa ta'ala, da hankali ne mutum zai iya gane kuma ya fahimci shari'ar da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ita, ya san cewar ita ce haƙiƙanin alkhairi, ita ce alkhairi. Sannan da hankali ne mutum zai iya rayuwa ya zama yana sara, yana kallon, yana duban bakin gatari. To kamar yadda muka sani, wannan shiri a al'adar shi mukan leƙo abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana su a cikin Alƙur'ani, ko kuma waɗanda Annabi mu alaihi salatu wassalam ya bayyana mana su cikin hadisansa, saboda sai mu nazari, mu zurfafa tunani, mu aiki da hankulanmu saboda su amfanar da mu, mu tsira daga yin nadama a rayuwarmu ta duniya da kuma ranar ƙiyama. To a yau insha Allah shirin zai yi amfani da yanayin da muke ciki domin dukkaninmu mu zurfafa tunani akan wannan yanayi, sai zama cewar mun sake zabura, mun zage dantsi akan neman taimakon Allah da yardarsa daga kuɓuta kuma daga dukkanin sharrin rayuwar duniya da na lahira. To kamar yadda muka sani, wannan wata da muke ciki wata ne watan ƙishirwa, wata ne wata na yunwa. Ma'ana a cikin abin da aka tsara mana shari'ar mu cewar za mu kame bakinmu tun daga fitowa alfijir har izuwa lokacin faɗuwar rana, ba ci ba sha. To bisa yanda yanayin rayuwar mutane take, akwai waɗanda ba su da juriyar yunwa, akwai waɗanda ba su da juriyar ƙishirwa. Nan da nan yunwa za ta galabaitar da su, ƙishirwa ta galabaitar da su, su fita daga cikin hankalinsu, musamman kuma lokutan zafi. Kuma yanzu mu, musamman mu a Najeriya yanzu zafi ne, lokacin zafi ne. To, Yanzu aikin da nake so mu yi da hankulanmu shine da kuma imaninmu. Mu leƙa mu ga abin da zai faru a ranar ƙiyama kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa mana. Kowannen mu yi nazari da cewa yanzu da yunwan nan da muke riƙe da ita daga fitowa alfijir zuwa faɗuwar rana, da kuma ƙishirwan nan da muke tattare da ita, muke riƙe da ita, ita ma daga fitowa alfijir zuwa faɗuwar rana. Idan a ce abin da aka ƙaddara mana shine mu yi wata ɗaya muna jin yunwan nan da ƙishirwan nan, sai an yi kwana 30 sannan mutum zai sauke azumi ɗaya. Mi aiki da mi nazari da ya zami, ko a ce ba wata ɗaya ba, a ce za mu kai tsawon shekara idan muka ɗauki azumi daga wannan rana to sai shekara ta zagayo irin wannan ranar za mu sauke shi. Da ya za a yi? Kuma ya zama wajibi dole, ya zama dole ne ga wanda ya imani da Allah kuma yake son ya kuɓuta a lahira. To da ya za a yi? In muka yi wannan nazarin zai taimake mu, zai ƙarfafe mu, zai ƙarfafi zuciyarmu da gwiwarmu da izinin Allah. To kuma mu leƙa mu ga me Allah subhanahu wataala ya ce mana zai faru a ranar lahira. Mun san cewar idan mutum ya mutu ba a ƙayyade shekarun da zai yi a kabari ba, a barzahu kenan. Waɗanda suka mutu tun lokacin Annabi Adam ina suke? Suna nan suna rayuwarsu a barzahu. Waɗanda suka mutu iyaye da kakanni shekara 100 da suka wuce, shekara 200, 500, 1000, dukkaninsu suna ina? Tun daga lokacin Annabi Adam ake mutuwa har yau. Dukkaninsu suna barzahu, suna rayuwa wadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara ta a yi, ba irin rayuwar ciki ba, ma'ana jariri a cikin mahaifiyar shi ba irin ta ba, ba irin rayuwar mutum a duniya ba, ba irin ta ba. Irin rayuwar barzahu daban, irin rayuwar duniya daban, irin rayuwar jariri a cikin mahaifiyarsa daban, irin kuma rayuwar lahira daban. To tsawon wannan lokaci kuma idan aka tashi kiyama, abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa a Alƙur'ani, wato inda bayi za su tsaya kafin a yi musu hisabi, mawqif kenan, wurin tsayawar da dukkanin abin halitta za su tsaya kafin a yi musu hisabi. Tsawon wannan lokacin 50,000 sana, shekara nawa ce? Shekara 50,000. La haula wala quwwata illa billah, shine tsawon tsayin tsayuwar da zamu yi a wannan wurin. To yanzu na yi mana misali na me wata ɗaya ko shekara ɗaya mu ɗau azumi, wata ɗaya ko shekara ɗaya mu yi da ƙishirwa ko da yunwa. To mu leƙa wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewar shekara 50,000 za a yi a tsaye kafin a yi hisabi. Idan aka tashi kiyama kenan. To idan muka duba muka gani a wannan tsayuwar da za a yi, ‘yan uwa, wa zai baka abinci? Ba maganar abinci ba ce. Wa zai baka ruwan sha? Ba maganar ruwan sha ba ce. Magana ce ana so, magana ce ababen halitta, musamman mutane da aljanu, suna buƙatar a zo a yanke musu hukunci, ma'ana a yi hisabi, kowa ya kama gabansa. To a wannan tsayuwar da mutum zai yi, idan muka kwatanta ta da waɗannan 'yan awoyin da zami, muna jin ƙishirwa ibada ga Allah, muna jin yunwa ibada ga Allah. Ba ruwanmu da wani zafi, daurewa zami mu cije, mu ƙarfafi zuciyarmu tare da neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, mu tuna cewar a ranar ƙiyama, ranar da za a yi wannan tsayuwar ta tsawon shekara 50,000, ‘yan uwa, annabinmu alaihi salatu wassalam A cikin hadisin da Muslim ya rawaito yake cewa tuduna shams yawmal qiyama, wato za a matso da rana, za a kusanto da rana ranar ƙiyama min al-khalq, za a kusanto wa da ababen halitta rana ranar ƙiyama. Mun san kusantowar ya take? Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa hatta takuna minhum ka miqdar mil, har sai ya zama cewar tsakanin rana da mutane da ababen halitta kamar miqdar gwargwadon mil ɗaya ne. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rana 'yan uwa, rana, ranan da subhanallahi a hasashe da bincike na ilimin kimiyya da malaman kimiyya suka yi magana akan rana, malaman geography da suka yi magana akan rana a bincikensu, ko shi mutum ya karanta ya tsoratar da shi game da abin da zai faru ranar kiyama inda ya yi imani da ranar kiyama. Mu duba mu ga Annabi alaihi salatu wasalam a wannan hadisi yake cewa za a kusanto da rana, wato a kusanto da ababen halitta rana har ta kasance gwargwadon mil ɗaya tsakaninta da su. To a yanzu idan muka duba nisan rana, daga nisan rana zuwa duniyarmu, menene tazarar? Me tazarar? Kamar yadda binciken kimiyya ya wannan yayi bincike, binciken ilimin kimiyya ya tabbatar cewar shine wato tazarar da take tsakanin duniya da rana, nisan da yake tsakanin duniya da rana shine kwatankwacin tafiyar kilomita miliyan 150. Miliyan 150, kilomita miliyan 150. Mun ji wannan magana? To hankalinmu ya koma ya nazari kuma akan magana Annabi alaihi salatu wasallam cewar za a kusanto wa da ababen halitta rana hatta kasance ya zama cewar ta kasance musu kamiqdar mil, tazarar mil ɗaya. A yanzu kuma yadda muke rayuwa ‘yan uwa, nisan duniyarmu da rana, nisan duniyarmu da rana fa, ba ma nisanmu ba, nisan duniyarmu da rana shine tafiyar kilomita 150, miliyan 150. To kuma idan muka duba zafin rana ‘yan uwa, zafin rana kuma idan muka duba, subhanallah, wato zafin da yake ƙunshe a cikin rana, zafin tumbinta kenan, zafin da yake ƙunshe a cikin rana, subhanallahi, yana kaiwa ma'aunin digiri Celsius digiri miliyan 16. Miliyan 16. Shi ko wannan ma'aunin digiri Celsius shi ne fa masanan kimiyya suke cewa idan kana so yanzu kamar misali ka san digiri Celsius 100 menene, kamar irin kamar kana so ka san cewar irin ƙarfin shi, to shine ka ɗora ruwa akan wuta ya tafasa ya tafasa yana zaɓalɓala. Wannan zafin shine zafin digiri Celsius guda 100. To ita kwa rana fa tumbinta yana ɗauke da zafin digiri Celsius miliyan 16. Wannan kururuwar da muke yi da kukan da muke yi gaba da rana, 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 yanzu digiri Celsius yana kai mana nawa a Kano? Yana kaiwa 30 wani abu zuwa 40. Idan ya kai 40 fa gigi cewa ake yi, kamar dan Sahara tana shigo mana ne, amma Kano ba ta kaiwa wannan ma'aunin. To yanzu ya kai 40 a gigice, a rasa yanda za a yi, a nemi ruwan sanyi, a fita hayyaci, mutane yawunsu kamar zai kafe. Subhanallah.
Mutum an sha ruwa ya sha wannan, ya sha wannan, ya sha wannan, ya bingire. To Allah ya sani ina jin tausayin kaina, ina jin tausayin bayan Allah. To yanzu wannan subhanallahi abin da muke gani, muke ta complain, muke ta complain, sai mu duba mu gani ranar kiyama, dubi tsayuwar da za a yi, ba ci ba sha, shekara 50,000, 50,000 sana, haka Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. Sannan Annabi mu alaihi salatu wasalam yake cewa za a kusanto da rana, duba a kusanto da ababen halitta rana, ya zama cewa tazarar mil 1 ce tsakaninsu da ita. Da haka hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mutane za su yi gumi. Me zai hana gumi? Rana, subhanallah, za su yi gumi ranar kiyama har sai ya zama cewar guminsu, subhanallahi, ya tafi ban ƙasa, ma'ana ya tafi ƙasa, ya zama cewar matsayin 70 zira'an. Ya malala, ya je ya malala a ƙasa 70 zira'an, zira'i 70. Kusan ba irin wai halittar duniya ba ce. 70 zira'an. Don haka Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wa yuljimahum hatta yablugu adhanahum. Dan haka gumin nan zai lulluɓe mutane har sai ya zo hancinansu, afwan, kunnuwansu. Kowa guminsa daidai ruwa daidai ƙurji. Yawan laifin mutum yawan guminsa. Akwai wanda guminsa zai zo iya mi iya ƙafa, wanda guminsa zai zo iya gwiwa, wanda haka gumin zai yi, wasu ma sai ya lulluɓe su gaba ɗayansu. To yanzu mu aiki da hankali ‘yan uwa, mu aiki da hankali. Allah ya sani tun shekaran jiya nake so ne program ɗin nan, ina rubuta shi kawai hankali na ya tashi, ban iya yin shi ba. Tun shekaran jiya nake so ne program ɗin nan. Na ce yanzu wannan abin ne a gabanmu. Shi al'amari na kiyama duk lokacin da ka buɗe shi gani kake sai ka ji kamar baka taɓa ji ba. Yanzu har wannan abin ne a gabanmu muke wasa da fadala ta Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana don ya tsirar da mu. Mun san cewa duk mutumin da ya imani da Allah subhanahu wata'ala ya yi aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wata'ala zai yi masa alkhairi, alkhairi na ƙwarai a duniya da lahira. Wannan kuma alkhairan da Allah subhanahu wata'ala ke mana season season, Allah ya kawo mana wani katafaren opportunity saboda mu samu abin da za mu tsira daga wannan yanayi. Mu samu abin da za mu tsira. Da haka a halin wannan yanayin da ake ciki kafin a yi hisabi, kamar yadda malamai suka ce, don haka muminai waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, suka ba Allah, suka ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi alaihi salatu wasalam, za su gangara su sha a tafkin Annabi alaihi salatu wassalam na Kausar. Wato a ranar za a yi ta. Idan muminai na gaskiya waɗanda suka riƙe Allah, suka riƙe koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙam ƙam, kamar yadda ya ce addu alaiha bin nawajis, addu alaiha bin nawajis. Duba ku ga nawajis, waɗannan haƙora, shiƙoƙi ko waɗanda idan suka waɗannan haƙora in suka kama abu ba zai iya wannan fincikewa ba. Haka ya ce mu riƙe sunnar shi. Waɗanda suka kwankwaɗi madarar sunna Annabi alaihi salatu wassalam a duniya, Allahu akbar, a lokacin za su gangara tafkinsa za su sha, yana tsaye a wurin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me zai faru?
A lokacin za su kwankwada. Mutum yana shan, muminai suna shan wannan ruwa, an gama da ƙishirwa. Za su yi rayuwa aljanna kafatan ɗinta babu ƙishirwa, sai dai kawai su sha ruwa saboda sha'awa. Kun san irin wannan rayuwa tana da daɗi. Ya zama ba don wahala ka ci abu ba, ba don wahala ka sha abu ba, a'a don marmari da nishaɗi. To haka idan muminai suka kwankwaɗi wannan ruwa, haihata haihata an gama musu, wato so mun taɓa za a fara musu wannan ruwa tafki, wannan tafki na Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam yana misalta yanayin yanda yake cewa wannan tafkin nasa abiyadu min al-asal, abiyadu min al-laban, ya fi nono fari. A ina ka taɓa ganin irin wannan ruwan? Ya fi fari ne kal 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 kal. Sannan bayan wannan farin, wa akhla min al-asal, zuma, yanda zuma take da zaƙi, original zuma, fiya zuma zaƙi ne da ita, fiyo zuma zaƙi ne da ita. To original zuma, to tafkin Annabi alaihi salatu wasalam, ruwan tafkinsa ya fi zuma zaƙi. Wa abradu min al-thalj, sannan kuma ya fi ƙanƙara sanyi. Mu yi aiki da hankulanmu mu leƙo mu ga mutumin da ya tsaya tsawon shekaru 50,000, hasbunallahu wa ni'mal wakil, aka kusanto da rana, abinda zai cetar da mutum a ranar wallahi imaninsa. Da haka a kullum nake faɗawa kaina, nake faɗawa ƴan uwa cewar imanin mutum a lahira tamkar irin numfashinsa ne a duniya, wato kamar oxygen. Duk motsin da zai yi a lahira in ba shi da imani ya mutu ya lalace. Lahira dukkan mu any movement ɗin da mutum zai yi, imani. In ba imani mutum ya halaka. Saboda haka muminai, Allah ka sa muna daga cikin su ya rabbal alamin, za su kwankwaɗi wannan ruwa na tafkin Annabi alaihi salatu wasalam, wanda Allah subhanahu wataala ya masa alƙawari. Gashi nan suratul Kausar muna ta karantawa. Sakamakon me? Sakamakon kwankwaɗar sunnarsa da suka yi, bisu batta ba, suka riƙe ta kam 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 kam. An zage su, an ci musu zarafi, an ce musu ba sa son ma annabin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda me? Saboda suna ɗabbaka abin da yake son su yi, suna kwaikwayon sa. Aka ce ba sa son sa. Saboda menene? Saboda sun me? Sun faɗi matsayin Allah subhanahu wata'ala, sun faɗi matsayin Annabi alaihi salatu wasallam wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sun yi abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya koyar da sahabbai, suna ƙoƙarin wannan. Yanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koyar da sahabbai addini, akan haka suke tafiya. Sai aka ce ba sa son Annabi alaihi salatu wasallam saboda ba sa yin bid'o'i. Biɗa ita ce son Annabi alaihi salatu wasallam a perception ɗin waɗanda shedan ya tunzura ya cuce su. Haka suke tunani. Saboda haka an ci musu zarafi, an wulakantar da su, an me ba abin da ba a yi musu ba, suka kankame sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. To ga sakamakon da Allah zai musu. Su kwankwaɗa alkausar, an gama ruwa. Annabi alaihi salatu wasalam yana tsaye a wannan wuri, kamar yadda yake faɗa mana a hadisi, sai kuma wasu tawaga a taho, wannan su taho su mami. A zahiran a duniya duka an zauna da su musulmai musulmai musulmai, suna zuwa masallaci, suna buga mandirinsu, suna koman, suna cewa su musulmai. Me zai faru? Suna tahowa, suna gangarowa za su sha, suna gangarowa tafki za su sha alkausar. Annabi alaihi salatu wasalam yana tsaye, shi bai san abin da suka yi a duniya ba. Sai mala'iku su zo su kora su.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ummati, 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 ashabi, ashabi. Sai su ce baka san abin da suka canja ba bayan ka bar su. Wato ba addinin da ya kawo suka yi shi ba, ba daidai suka yi addini ba. Sun saka san zuciya, sun kawo sababbin abubuwa a addini. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kaza, sun ce kaza, kuma suka ɗauki abin da suka faɗa shine kuma abin da suka yi rayuwa a kai. An yi wa Annabi alaihi salatu wasalam ƙarya, hadisai na ƙarya, littattafai na hadisai na ƙarya saboda kawai a ɓata addini. An yi abin da aka ga dama, abin da rai yake so, ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi ba yake so. An yi abin da aka yi saɓanin abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo, kuma na ta kiran kai musulmai. Da haka a ranar mala'iku Allah zai ba su izinin su kora su. Kun ga Annabi alaihi salatu wasallam bai san abin da suka yi ba. Abin da ma yake ce da mala'iku, ummati, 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 al'umma ta ce, al'umma ta ce. Wato yana faɗa su bar su su taho su kwankwaɗi tafki, sai su kora su. Saboda wanda ya turo Annabi alaihi salatu wasalam shine alim, shine khabir, yana sana da ayyukan bayi, yana kallo, huwal basir, yana kallon abin da muke yi. Gatan da ya mana ya game mana gata, ya turo mana ne manzon rahama, ya faɗa mana duk abin da zami da abin da zamu guda. Kuma bayan ya ɗauke shi ga rahamarsa, ya bar wannan abin ya kuma kare shi, ba wanda zai iya illatar da shi. Ma'ana duk lokacin da mutum yake son shirya, shirya Annabi alaihi salatu wasallam tana nan. Duk lokacin da mutum yake son yarda Allah, a yanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koya mana mu nemi yarda Allah yana nan, ba wanda ya isa ya tafi da addini, Allah ya riga ya kare shi. Don haka sakamakon baddala addini da suka yi abin da Allah subhanahu ta'ala bai aiko da shi ba, sai kuma ya umarci mala'ikunsa, su waɗanda la ya'asuna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da ya umarce su. Ba sa su ba ruwansu. Inda a ce yanzu kamar mala'ika za su yi wa wani alfarma, wanda farko za su fare wa Annabi alaihi salatu wasalam. Amma saboda me? Haka Allah halicce su, umarnin Allah, umarnin Allah. Da haka da ya ce musu ummati, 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 da za su yi masa alfarma sai su ce to ku tafi. Amma ni umarnin Allah suke bi, haka aka saita su. Da haka sai su kore su. To yanzu abin da nake so mu aiki da hankalin mu ƴan uwa shine abu guda biyu. Abu na farko shine wannan ƙishirwa da muke ji a ranakunmu na Ramadan da yunwa, masancewar gata ne. Allah subhanahu wata'ala ba zai tauye mana lada daidai da ƙwayar zarra ba a cikin abin da muka yi saboda shi. Sannan wannan shine gatanmu a ranar ƙiyama. Za mu zama 'yan gata, za mu zama 'yan hutu, za mu zama manya-manyan masu alfarma, manyan mutane. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa annabi mu alaihi salatu wasalam, haka ya zaɓe mu. Da haka mu kwatanta duk lokacin da za mu ji waɗanda gafala ta aure su suna maganar izgilanci game da azumi, game da rana, game da wacece, sai mu tuna cewar ya ranar kiyama za a kasance da rana. Ashe kenan tun anan mutum ya nemo wa kansa maganin ranar gaske. Wannan ba ranar gaske ba ce. 40 degrees Celsius mece ce? Za ka iya yawo ba takalmi? 40 degrees Celsius mece ce? Ta, Allahul musta'an. To abinda za mu dinga kwatantawa, mi comparing shi ne ya ranan kiyama kuma rana za ta kasance. Don haka idan anan na jure, na cije, na bauta wa Allah da abin da yake so, shi kuma zai yi min magani a ranan da bani da wanda zai iya kare ni daga wannan rana. Mu duba mu gani, a yanzu hatta ranar da muke ciki ta azumi, kaɗan ne daga cikin mutanen da za su kwankwaɗe ta. Akwai waɗanda suna cikin AC, akwai waɗanda suna cikin fanka, akwai waɗanda suna ƙarƙashin bishiya, akwai waɗanda suna cikin gida.
Waɗanda ya zame musu dole ne sai sun fito sun yi zirga-zirga, yawanci su suke kwankwaɗar rana. Amma waɗanda suke wannan yanayin za dai su fuskanci ƙishirwa, amma ba ƙishirwa ta gaske ba. To sai mutum yi wa kansa maganin wannan yanayin. Bayan mutum ya sha ruwa kuma Allah ya arzuta shi da me ya sha ruwan sanyi, Allah ya arzuta shi wani ya kwankwaɗi fruits, wani sai ya ci fruits guda biyar ko ƙasa da ko guda biyu ko guda uku. Wannan duk yana daga cikin mai ni'imar Allah. Abinciccika, varieties na abinciccika, at least mutum ya ci abinci kala ɗaya kala biyu, ko kala ɗaya ci alhamdulillah. Wannan ina magana ne akan ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya yi. To amma kuma lokacin tarawih, ‘yan uwa, lokacin sallar dare, lokacin tarawih, mutum bayan ya yi sallar isha ya je ya tarawih da liman, sai zama cewar mutum ya ce wallahi ba zan iya zuwa ba, gaskiya ta yi nisa. Dududu izu nawa ake yi a gaba ɗayan tarawih ɗin? I think ina jin izu ɗaya ake ko izu biyu. Dududin tarawih ɗin da ake yi izu ɗaya izu biyu, waɗanda magabata sai su yi izu nawa a tsayuwarsu guda ɗaya. To mutum sai ya ƙi zuwa, yi wa kansa sai ya zauna ko yi wasu abubuwa ya zauna a gida, ƙarshe ya chatting, ƙarshe ya kallo, ƙarshe ya hira. Ma'ana ya chatting by waya ko ya hira by baki ko kuma ya mi ya abin da zai yi. To mu tuna wannan tsayuwar da mutum zai yi 50,000 sana kafin ma a yi a sallame shi. To subhanallahi, Allah subhanahu wata'ala ya game mana gata ƴan uwa, ya game mana alkhairi, ya yi mana karamci, ya yi mana rahma daga cikin rahmarsa, huwar rahim, huwar Rahman. Da haka mu yi amfani da wannan damar, wallahi kar ta zo ta kubce. Mu yi amfani da wannan damar, kar ta zo ta kubce. Mutum yana raye wanda Allah subhanahu wataala, da haka magabata suke ne suke ƙarfafar cewar ni'ima ce, ni'ima ta gaske Allah subhanahu wataala ya nuna mutum Ramadan. Wallahi ko kwana ɗaya mutum ya a cikin watan Ramadan, ni'ima ce gagarumar ni'ima. Mutum ya kiyayi cewar watan Ramadan ya zo yi wasa da shi. Ya Allah kai mana tsari da shaitan, Allah kai mana tsari da kasala da gazawa a cikin ibadu ya Allah. Da haka ‘yan uwa, ina fatan za mu zurfafa tunani fiye da abin nan da na faɗa, mu ji tausayin kawunan mu, wannan dama ce babba a gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya taimake mu, ya taimake mu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su tsira, a tsiratar da su, a ‘yanta su daga wuta, a yi musu muwafaƙa da aljanna, amin ya Allah. Allah ya sa muna daga cikin bayin da za su samu kusancin Allah da yaddarsa, wadda ba za mu samu fushinsa ba har abada da nisanta da shi. Allah Ubangiji ya ganar da mu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah subhanahu wa ta'ala ya arzurta mu da lafiya da imani wanda za mu rayu da shi, mutu da shi, mu haɗu da Allah bi qalbin salimin min shirki, amin ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam. Wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.